Ci gaba.
To jama'a, assalamu alaikum. Wakili. Wannan shine kofin da muka shirya league da shi na wannan season a Beti, wanda kuma yau Allah ya kawo mu ranar da za mu yi final. Mun fito shi domin mu yi final mu ba masu rabo. Muna fata yadda aka fara wannan tournament lafiya, yau za a karasa lafiya. Bayan haka kuma muna sa rai abun da muka koya a nan za mu iya selecting teams a cikinsu domin mu je mu tinkari wani waje. Ba wai za mu zo ne mu yi a nan mu bari a nan ba. Muna fata kuwa dukkan 'yan wasannin da suka yi nan da masu biyayya da kowa duka za a ɗauki abun an yi shi ne wasan sada zumunci. To daga ƙarshe, bari Allah ya albarkaci zamantakewanmu. Mun gode duk wanda kuma ya zo nan, muna fata Allah zai maida shi gida lafiya. A yanzu haka muna da labarin cewa honorable councilor namu na Beti Ward yana hanya, ya ce a ba mu haƙuri, zai iso nan ba da jimawa ba. In sun zo za mu yi. A cikin wasan nan mun shirya akwai best player, best keeper, akwai high goal scorer, duk irin gift da za a yi duka an jima za a gansu, za mu bayar da su. Sannan a ciki akwai coach wanda ya yi biyayya, mafi biyayya, ɗa'a kenan ga dukan ƙungiyoyin ɗin, mun zaɓa, za a ba shi kyauta na musamman. Sannan a ciki ainihin garin nan Beti akwai wanda ya fita individual ya saya boot, takalma na wasa, ya koce idan akwai ɗan Beti wanda ya samu gift a cikin wasan da aka yi, za a ba shi wancan kyautan boot na individual gift, domin likita ko doctor wanda yake aiki a asibitin Beti shine ya sayi wannan personally. So kada a gani an bayar wani ya ce a'a, ya an yi son kai. Babu, tun ba fara wasa ba ya faɗa cewa lallai zai sai boot domin ya jira ɗan Beti wanda zai samu gift ya bashi. For that matter, muna gode masa da goyon bayan da ya yi. Muna gode ma kuma mai jimilla da dukkan jaurabai da sauran manya-manyan bakin da suka goyi bayan mu tun aka shirya wasan nan har aka zo yau za mu gama shi. Muna fata Allah zai saka da alheri. Allah albarkace mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode.
Sai ku tafa ai.
Kowa ya fita.